Hukuncin kenan, wasa da addini ridda ne, wasa da annabi ridda ne, wasa da ayar Allah ridda ne, izgili ga sunnar Manzon Allah ridda ne, ka kalli gemu kai masa ba'a ridda ne. Ai ba mai gemun kaiwa ba'a ba, mai kaiwa gemu, shi kuma gemun sifa addini ce, waye ce a ajiye? Ka kalli ɗage wando kai masa ba'a, ai ba wanda kaiwa ba'a kaiwa ba, wanda ya ce a yin kaiwa. An gane ko? Yadda za mu gane abin warawara a fili, yanzu da wani zai kaure faɗa da ɗan Karota a kan titi, da wa yake faɗa? Da gwamnati kake faɗa, ba ɗan Karota ba. A fili ne kake ganin da ɗan Karota kake faɗa. Da za a kama ka a je police station ko a tafi kotu, to alƙali zai karanta maka wannan faɗan da kake da ɗan Karota, kai kana ganin sa ɗan Karota ne, amma ba da ɗan Karota kake faɗa ba, da dokar gwamnati kake faɗa. Domin wane ne ya zaunar da ɗan Karota? Dokar gwamnati ce. Kayan da yake jikinsa ai ya nuna maka cewa wannan na gwamnati ne. To shi mutum idan ya kama da addini, property ɗin Allah ne, kayan Allah ne. Idan ka taɓa wannan abin, ba da shi kake faɗa ba, da Allah kake faɗa. Shine abin da ake kira da izgili ga addini, wanda da yawa zaka ga mutane suna yi. Amma ka sani yin wannan ridda ne, barin musulunci ne. Shine Allah yake la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, kar ku kawo hanzari. Domin sun ce yo ai daman akwai wasa tsakanin mu ƴan Makka da ƴan Madina, wanda wannan akwai dama. To amma wasan ƴan Makka da ƴan Madina kada addini ya shigo. An gane ko? Mutane zaka samu a tsakaninsu akwai wasa, akwai wasan ɗan namiji da ɗan mace, akwai wasan Kanawa da Zagzagawa, akwai wasan Haɗejawa da Katsinawa, akwai wasan Nufawa da Katsinawa, amma kada addini ya shiga. Duk tsokanar da za ka yi wa wani abokin wasanka, kar ka taɓa maganar addini a ciki. In yana da gemu, kar ka yi maganar gemu, baya shiga cikin wasa, wannan kayan Allah ne. In yana ɗage wando, kar wannan ya shiga. An gane ko? In hijabi take sawa, kar wannan ya shiga. In niqabi ne, kar wannan ya shiga. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Ka dai yi wasan a wani waje daban, amma ba a nan ba. Bahaushe ya ce gefen rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. An Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, wa Muhammad ibn Ka'ab da Muhammad ibn Ka'ab, wa Zaid ibn Aslam da Zaid dan Aslam, wa Qatada da Qatada. Dukkan su wannan hadisi ya zo daga gare su. Dakala hadithu ba'dihim fi ba'd, labarin wasun su ya shiga na wasu. Ma'ana dai in ka tara labarin a dunkule, daga wajen waɗannan sahabbai da tabi'ai aka samu. To sannan kuma na wasu ya shiga na wasu, labarin an haɗa shi ne a jumlace, a dunkule, ga abin da duka suka faɗa. Annahu qala rajulun fi ghazwati Tabuk, suka ce wani mutum ne a yaƙin Tabuka ya ce ma ra'ayna misla qurra'ina haula, ban taɓa ganin irin waɗannan makarantan namu ba. Idan an ce makaranta, ana nufin sahabban annabi a wancan lokaci. An gane ko? Me ake nufi da makaranta? Masu karatun Alƙur'ani. To wani ne cikin munafukai ya ja gefe yana gulmar sahabbai, ya ce ma ra'ayna misla qurra'ina haula, kamar kai ne yanzu ka ce malaman nan, irin yanzu yadda zaka ji mutane gama gari suna ta zagin malamai, to irin wannan ne. Da haka shi ma wancan munafiki ne cikin munafukai ya ja gefe yake zagin sahabbai, ya ce ban taɓa ganin ire-iren waɗannan makarantan namu ba, argabu butunan, masu manyan ciki. An gane ko? Yana aibanta su da halittarsu, masu manyan ciki ko na'am, wala akdhuba alsunan, kuma maƙaryata a magana. Irin yadda zaka ji mutum yana surfafan malamai, malaman nan kaza, malaman nan kaza, malaman nan kaza. An gane ko? Yace wala ajbanu inda liqa, kuma ga su matsorata a wajen yaki, duk yake gaya wa sahabbai. To kaga a cikin wannan duk wani malami sai ya shafa wa kansa ruwa. In wani jahili ya zage ka yau, ba kai ne malamin da aka fara zagi ba. Yo ba malami ba, annaba ma ba irin zagin da ba a yi musu ba. Hasali ma ba wani dan adam da za a yi masa zagin da aka yi wa annabawa, babu shi. Su suka fi kowa tsarki, su suka fi kowa hankali, su suka fi kowa kaffa kaffa, amma ba magana da ba a gaya musu ba baka. A cikin annabawa har akwai wanda aka ce dan zina ne. Annabi Isa haka aka ce masa dan zina ne, mahaifiyarsa mazinaciya ce. To kaga dan kai ma an gaya maka haka, wani ba wani sabon abu ne.
Shi yasa Allah ya ce da annabi ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. Ba wata magana da za a gaya maka ba ce an taba gaya wani annabi kafin ka. Idan an ce maka mahaukaci, annabawa da yawa an ce musu mahaukata. Annabi Nuhu shine farkon manzanni, amma haka mutanensa suka gaya masa. Wa qalu majnunun wasdujir, suka ce annabi Nuhu mahaukaci ne, suka wulaƙanta shi. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir, shi kuma ya Allah ya isa, kuma Allah ya san ta kama su. Kai ma in an zage ka kaga ba za ka iya haƙura ba, za ka iya ɗaukan mataki, ko na ka je kotu ko kuma karama, ba laifi ba ne. Albadi huwal mu'tadi, duk wanda aka zage shi ya rama bai laifi ba. Mai ramuwa baya laifi, wanda ya fara shine mai laifi. An gane ko? To da haka annabi Nuhu dai addu'a ya ce Allah, mutane na sun ci mutunci na, sun zalunce ni, ka saka mu. Sai Allah ya saka masa. Shine Allah ya ce fa fatahna abwabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi ayunina kadhalika najzi man shakar. Allah ya ce sai muka saka mai sanadiyar wannan addu'ar tasa, Allah ya ruwan dufa ne ya kife duniya duka. Gashi kaga abin ba na wasa ba ne ba. To da dai annabawa sun fi kowa kamala, amma ba su kuɓuta ba daga zagin wawaye, ba su kuɓuta ba daga cin mutuncin mahaukatan mutane. Annabawa ba sa ƙarya, amma an ce musu maƙaryata. To kai kuwa in an ce ma maƙaryaci sai kai mamaki, kai ba ma'asumi ba ne ba ma, zai yi ka iya ƙaryar. Wanda baya yi ma an ce yayi, to ina kuma wanda zai iya yi? Annabawa su suka fi kowa hankali. Ba ma a maganar cewa wai annabi mai hankali. Annabawa nauyinsu ya fi ƙarfin ka gwada su da hankali. Kaji an ce wani annabi mai hankali, Allah bai taɓa faɗar haka ba, saboda shi annabi in ka ce masa mai hankali ma wulaƙanta shi kai. Ku gane, ba wai sai annabi ba, duk babba a cikin mutane ba a ce da shi mai hankali, saboda ya girma a sifanta shi da wannan sifar. Ai kai ɗan jigari jigari kai ake cewa kai wani fa akwai hankali, saboda kai jigari jigari ne. Amma duk mawaƙan Hausa, ka kawo min mawaƙin da ya ce sarki mai hankali, ko sarki ba a cewa mai hankali, sai dai a ce sarki mai ilimi, amma ba a cewa mai hankali, saboda sarki ma ka ce masa mai hankali wulaƙanci ne. Dama akwai sarkin mahaukata ne? Daman mahaukaci yana sarki ne? Ina fata an gane. To ko annaba ba inda zaka ji Allah ya ce annabi mai hankali, saboda sun girma a sifanta su da wannan sifar. Tare da sun girma hankali, amma mutanen banza 'yan iskan gari suke ce da su mahaukata. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Ba wani annabi da a duniya ba a jefe shi da wannan miyagun kalmomin guda biyu ba, matsafi, mahaukaci. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kyakkyawan misali game da mutanen banza, irin yadda suke cin mutuncin masu mutunci tun a farkon tarihin duniya. To da haka wannan mutumi ya ja gefe da shi da 'yan dabarsa suke zagin sahabbai, suke cin mutuncinsu, suna zindansu, suna ce musu masu katin katin ɗin ciki, maƙaryata, kaza kaza da kaza. Ya'ani Rasulallahi wa ashabahu alqurra, yana nufin annabi da sahabbansa mahaddatan alqur'ani. Faqala lahu Auf ibn Malik, to lokacin da shi wannan mutumin yake faɗar wannan mugunyan magana, a tare da shi akwai wani sahabi ana kiransa da suna Auf dan Malik. An gane ko? Sai ce da shi kazabta, ƙarya kake yi, walakin naka munafiq, kai dai munafiki ne. Abin nufi, yana daga cikin abin da ke jawo kaga mutum yana gaba da waɗanda suke da sifar addini, ya zama shi yana da ɗabi'ar munafurci. Ba abin da ya tsole masa a ido a duniya illa me? Sifar addini. Duk lokacin da zai samu dama sai ya zagi sifar addini. Akwai waɗanda zaka ga Allah sun jarabci kansu da wannan musiba, sun ɗora wa kansu wannan bala'i. In dai zaka gifta ta gabansa ya ga gemu, to hankalinsa sai ya tashi, sai ya maka ba'a, sai ya faɗi wata mummunan magana. Muƙaddara inda a ce kana da hankali, ka gane gemun nan fa sifar annabawa ce.
Ba wani annabi a duniya da bai da gemu. Har Qur'ani ya tabbatar da annaba suna da gemu. Ubangiji ya faɗi saɓanin da aka samu tsakanin Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna. Da Musa ya tashi cikume Haruna, sai da ya kama masa mai gemu. Qala ya ibna umma la ta'khuz bi lihiyati wala.